Masu saurare, Salihu Adamu Usman ne ke muku barka da rana daga nan sashin Hausa na DW. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hankula sun fara karkata ga yunkurin tattauna tsagaita wuta da musayar fursunoni a yaƙin Isra'ila da Hamas. A jamhuriyar Nijar kuwa, sojojin da ke mulki sun gargaɗi masu yunkurin yada aƙidar luwaɗi da maɗigo a ƙasar.
Yaushe ne a ce namiji ya bi namiji, mace ta bi mace, kuma ana so a sa shi zamanto wai wani ka'ida ne ta duniya na kowa ya abin da ya ga dama? In duniya an ce kowa ya abin da ya ga dama, da ba mu tarro ta ba.
Yau ce ranar abinci ta duniya. Muna tafe da rahoto kan muhimmanci da ruwa ke takawa wajen samar da abinci da ɗan adam ke ci yau da kullum. Akwai waɗannan da ma sauran batutuwa duk a cikin shirin, amma kafin sannan bari in haɗa ku da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da zai sanar da mu halin da duniya ke ciki.
DW labarun duniya.
Adadin mutanen da yaƙin Isra'ila da Falasɗinawa ya hallaka ya haura 4,000. Isra'ila ta hana Masar shigar da kayan agaji Gaza. 'Yan sandan Amurka za su gurfanar da mutumin nan da ake zargi da hallaka wani yaro Bafalastine a gaban kotu. Ƙasar Masar ta ce Isra'ila ta ƙi buɗe ƙofar kai kayan agaji zuwa zirin Gaza, inda ta toshe mashigin Rafa a daidai lokacin da take ci gaba da lugudan wuta a Gaza. Ministan harkokin wajen Masar Sameh Shoukry ne ya sanar da hakan yau Litinin a birnin Alkahira. Yana mai cewar akwai kayan agaji tan 2,000 na abinci da ƙasashen duniya suka bayar, sai barguna 40,000 da akwatuna 300,000 na kayan sawa da kuma magunguna da ke jibge a Masar ɗin. Wasu majiyoyi da dama dai sun bayyana cewa an yi hasashen yau Litinin za a buɗe hanyar don shigar da kayan agaji. A yau ne dai sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya koma Isra'ila don tattauna hanyoyin shigar da kayan agaji Gaza bayan kammala ganawa da ƙasashen Laraba guda shida kan rikicin. Adadin mutanen da yaƙin Isra'ila da Falasɗina ya hallaka a Gaza ya kai 2,750. Wasu 9,700 kuma suka jikkata, in ji ma'aikatar lafiya ta yankin Gaza. Ita kuwa ma'aikatar lafiyar Isra'ila cewa 'yan ƙasar ta 1,400 ne suka rasa rayukansu, yayin da wasu 4,000 suka jikkata tun bayan fara yaƙin a ranar 7 ga wannan wata na Oktoba da muke ciki. Bugu da ƙari kuma sojojin Isra'ila sun tabbatar da cewa Isra'ilawa 100 ne aka yi garkuwa da su a Gaza. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Isra'ila ke cewa tana kan bakarta na ƙaddamar da hare-haren ramuwar gayya bayan mummunan harin roka da mayaƙan Hamas suka ƙaddamar. 'Yan sandan jihar Illinois da ke Amurka sun tuhumi mutumin nan mai shekaru 71 Joseph M. Zuba da laifin kisan kai bayan zarginsa da hallaka wani yaro mai shekaru 6 musulmi ba Falastine ta hanyar caka masa wuka a wurare da dama na jikinsa tare da kuma da raunata mahaifiyarsa. Mahaifiyar yaron ce da kanta ta kira 'yan sanda ta shaida musu cewa mutumin da suke haya a gidansa ya far mata da wuka, amma ta ɓuya bayan ɗaki inda za a gurfanar da shi a gaban kotu yau. A baya-bayan nan ne dai 'yan sanda sun tsaurara matakan tsaro a biranen Amurka sakamakon alamun tunziri da ƙiyayya da ake gani a dalilin yaƙin Isra'ila da Falastinawa. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi da harin yana mai cewa rashin tausayi ne, ya kuma ce Amurka ƙasa ce da kowa ke da ikon gudanar da ibada. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Nan ba da jimawa ba gwamnatin Jamus za ta sanarwa ƙungiyar tarayyar Turai shirinta na tsaurara bincike a kan iyakokinta da ƙasashen Poland da jamhuriyar Czech da kuma Switzerland domin daƙile safara da kuma shige da ficen da ake yi ta barauniyar hanya. Ministan harkokin cikin gidan Jamus Nancy Faeser ce ta sanar da haka a yau Litinin, inda ta ce kamar yadda 'yan sanda ke gudanar da sintiri a kan iyakar Jamus da Austria tun a shekarar 2015, to haka za a rinka yi akan iyakokinta na waɗannan ƙasashe da ke makwabtaka da ita. Ƙasar China ta fara karɓar wakilan ƙasashe 130 da za su halarci taro kan haɗin kan duniya da kuma harkokin kasuwanci da za a gudana a birnin Beijing na wuni biyu, wanda ake hasashen cewa batun yaƙin Isra'ila da Falasɗinawa zai mamaye shi, kuma ake sa ran Beijing ɗin za ta yi iya ƙoƙarinta na ganin ta daƙile bazuwarsa. Shugaban Rasha Vladimir Putin na gaba-gaba cikin jerin shugabannin da aka gayyata a wannan taro da za a fara gobe Talata a kammala a jibi Alhamis. Kuma babban taron kenan da shugaba Putin zai halatta Tun bayan mamayar da ƙasarsa ta yi wa Ukraine. Daga shugabannin da suka fara isa Beijing ɗin akwai Firaministan Hungary da na Ethiopia da na Cambodia, sai shugaban Kenya da na Chile da kuma Indonesia. A nasa ɓangaren, bayan saukarsa a China, ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov gode wa China ya yi bisa gayyatar shugaba Putin da ta yi a matsayin babban bako, yana mai cewar shugaban zai gana ta musamman da takwaransa na China Xi Jinping. To ƙarshen labaran kenan, Salihu gare ka.
To a gaida Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a rahotannin namu na yanzu za ku ji bayan fara aiki da motocin safa na bas-bas da gwamnatin jihar Adamawa ta samar a watan Satumba, DW ta dubi yadda motocin ke gudanar da aikinsu zuwa yanzu. Muna kuma tafe da cikakkun labaran wasanni da ma wasu ƙarin shirye-shiryen. Amma bari mu faro shirin daga rikicin Isra'ila da kuma Hamas. Sakamakon kamarin yaƙin da ke wakana tsakanin Isra'ila da Hamas, hankula sun fara karkata ga ƙoƙarin tattauna tsagaita wuta da kuma yiwuwar musayar fursunoni. Zagayen farko na tattaunawar na ƙoƙari ne wajen yiwuwar musayar 'yan Isra'ila 150 da wasu 'yan ƙasashen waje da mayaƙan Hamas suka yi garkuwa da su, a waje guda kuma Falasɗinawa mata da yara ƙanana da ke tsare a gidajen yarin Isra'ila. Ga rahoton da Abdullahi Tanko Bala ya haɗa mana kan wannan batun.
Sakamakon kamarin yaƙin da ke wakana tsakanin Isra'ila da Hamas, hankula sun fara karkata ga ƙoƙarin tattauna tsagaita wuta da kuma yiwuwar musayar fursunoni. Zagayen farko na tattaunawar na ƙoƙari ne wajen yiwuwar musayar 'yan Isra'ila 150 da wasu 'yan ƙasashen waje da mayaƙan Hamas suka garkuwa da su. A waje guda kuma da Falasɗinawa mata da yara ƙanana da ke tsare a gidajen yarin Isra'ila. Kawo yanzu dai Masar, wadda ta sanya hannu akan yarjejeniyar zaman lafiya da Isra'ila a shekarar 1979, wadda kuma ke da iyaka da Isra'ila da kuma Gaza, ta yi tayin shiga tsakani. Turkiya, wadda ita ma ke da dangantaka da Isra'ila da ƙungiyar 'yan uwa musulmi da kuma Hamas, ita ma ta yi tayin shiga tsakani. Ƙasar Qatar dai, wadda sau da dama a baya ta sha shiga tsakani kamar lokacin yaƙin Isra'ila da Gaza a shekarar 2014, ta dawo domin sake shiga tsakani don samar da maslaha tsakanin ɓangarorin biyu. Sai dai kuma Qatar, wadda ta kawo ƙarshen zaman tankiya da Isra'ila a shekarar 2009, ta yi fice wajen taimaka ƙungiyar Hamas, ƙungiyar da Tarayyar Turai da Amurka da Jamus da kuma wasu ƙasashe suka ayyana a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. Sanan Vakil, darakta cibiyar nazarin al'amuran Gabas ta Tsakiya da Arewacin Afirka da ke zaune a London, ta ce tana ganin ƙasar Qatar ita ce mafi dacewa wajen shiga tsakani a wannan rikici.
Qatar has long had a pragmatic
Ta ce Qatar tana da kyakkyawar dangantaka da daɗiya da ta sha yin amfani da kuɗi da kuma duk wani abin toshiya wajen kwantar da tashin hankali ko fitina har ma da yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas.
And so Qatar is a natural
Ta ƙara da cewa Qatar ce mafi ala wajen iya samun maslaha ta musayar mutanen da aka yi garkuwa da su da kuma sanya ɗan ba wajen yayyafa wutar rikicin ruwa don kare rayukan mutanen da ke ƙasa da kuma isar da taimakon jin kai ga al'umma a yayin da wannan rikici ke ƙara ƙazancewa.
As the humanitarian issue worsens.
Shi ma Guido Steinberg, babban jami'i a cibiyar nazarin tsaro da al'amuran ƙasa da ƙasa da ke Berlin a nan Jamus, kuma mawallafin littattafai da dama akan ta'addanci a Gabas ta Tsakiya, yana ganin dacewar Qatar a matsayin mai shiga tsakani a wannan rikici.
Die Beziehungen zwischen der Hamas und Katar wirken sich schon.
Ya ce dangantakar Hamas da Qatar na da tasiri kai tsaye a wannan rikici, musamman idan aka la'akari da cewa shugabannin Hamas suna zaune ne a Doha da kuma suke ayyukansu daga can. Bugu da ƙari, Qatar ita ce ke ɗauke da hedkwatar Hamas fiye da shekaru 10 da suka wuce, kuma shugaban Hamas ɗin Ismaila Haniyeh na zaune ne tsakanin Turkiyya da Doha tun shekarar 2017. Cinzia Bianco ta Majalisar Kula da Dangantaka da Ƙasashen Ƙetare ta Tarayyar Turai ta bayyana shakku kan cewa gwamnatin Qatar ta san da harin tun da farko.
As part of their rapprochement with Saudi Arabia,
Ta ce a sakamakon yarjejeniyar da aka kulla ta kyautatuwar dangantaka tsakanin Qatar da Saudiya da Bahrain da kuma Masar a shekarar 2021, wanda ya kawo ƙarshen shekaru 4 da aka yi ana mai da Qatar ɗin saniyar ware a yankin, Qatar ta amince ta ja baya sosai a dangantakar ta da Hamas.
Weakening political relations.
A waje guda kuma, 'yar uwar sarkin Qatar, Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, ta shiga shafukan sada zumunta inda ta wallafa cewa yayin da fadar White House a Washington da ƙofar Brandenburg a Berlin da Opera na Sydney suka sanya fitilu launin tutar Isra'ila domin nuna goyon baya, a nasu ɓangaren gidan adana kayan tarihi na Qatar da gidan tarihi na Musulunci a Doha An yi musu ado da tutar Falasɗinawa. Shekha Almayasa bin Hamad bin Khalifa Al-Sani ta wallafa waɗannan hotuna ne a shafinta na Instagram tare da kalmomin Larabci da ke cewa, "Ya Allah, mun danka amanar Falasɗinawa da al'ummarta a hannunka."
To a gaida Abdullahi Tanko Bala da ya haɗa mana wannan rahoton. To yau ce dai ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar abinci. Kuma taken ranar ta bana ya mai da hankali ne kan muhimmancin da ruwa ke da shi wajen samar da abinci ga ɗan adam. Albarkacin wannan ranar, abokin aiki na Abdulrahim Hassan ya tattauna da sarkin noman Kabi, Alhaji Abdullahi Mai Gandu, kan hali da noma ke ciki a Najeriya.
Wallahi akwai gidan da aka kwana 3 ba dafa abinci ba.
Saboda me ya jawo wannan misali?
Saboda babu abinci, babu kuɗi, sana abincin ga babu shi, bale talaka ya sai, talaka bai iya sayan shi. A ce buhu yanzu na masara 30,000, 40,000, 50,000.
Kamar me ya faru a wannan karon kuke fuskantar ƙarancin cimaka?
A kuba da ya faru, talaka ba su da kuɗin da za su yi noma. Noma bai yiwa sai kana da kaga ɓangare biyu muke noma, akwai gehen fadama, akwai gehen tudu. Da yawa mutane in ba su yi arziki ba, wanda ya hwada da yawa hawan jini na kama shi. Kamar yadda ce maka da farko, gwamnati dole ta shigo ciki ta kama manoma.
Me ke jawo fargabar hawan jini misali?
A ɗauka kayan hekta guda, a hadama in ka hekta guda kana samun buhu 100. To a hekta guda baka samu buhu 30 ba.
Amma me ke jawo haka tun da kamar da ana samun buhu 100 amma wannan karon ana samun ƙasa da haka?
Alhamdulillah. Abin da ya kawo wannan matsala, a da taki kana samun shi 10,000, 15,000. Yanzu in ka ce taki za ka sayi, noma bai yiwa sai da taki. Buhun taki ya kama 22,000, 23, 25,000. Ga hekta kana nemo wajen buhu 10 ka samu hekta. Shin takin za ka sa, ruwa za ka sa, mi za ka yi? Gwamnati kamar yadda nace, duk turanci ɗaya na aka yi, manyan mutum sani. Babu ƙasar da ba a taimaka ma manoma. Idan gwamnati ba taimaka ma manoma ba, wallahi duk ƙarya na akai. Federal government ce, state government ce da local government. Wani a kawo muna abinci da waje, wallahi ba a kyauta ma Najeriya ba. Ya kamata Najeriya ta noma abin da muka ci har mu kai shi ƙasashen waje.
Kama daga batun ruwa da batun tsaro da kuma ita tallafi na gwamnati, wanne fi ƙasar harkar noma a halin da ake ciki?
Sha'anin tsaro dan uwana shi yake kawai na kana cikin gonar kaji a ɗauke ka ce sai ka bada miliyan 5.
To ta ina rashin tsaron ya shafi harkar samar da cimaka musamman a nan yankin arewa maso yammacin Najeriya?
Matsala dan uwa, ka tashi ka je gona an doke ka an tayi da kaya. Kaga kenan dole ka watsar da noman. Abin akwai ban tsoro. Abin da gwamnati ya kamata ta fara kula shine sha'anin tsaro. Manomi na son ya je gona, ya je gona an ɗauke shi, ya je da iyali an ɗauke. Abin da 'yan ta'addan nan ga fara ce a ba su miliyan 5, miliyan 3.
To ya batun sauyin yanayi kuma yake shafar harkokinku?
A wallahi abu ne daga Allah. Alaƙiƙanin gaskiya ba rawar haka ba gina ruwa na sauka. Ruwa bana kamar gefen da muke bagiranmu ruwa sun dakatar da sauka ƙarshen watan 9. Watan ga na 10 ba mu samu ruwa ko so guda ba.
Kamar wani mataki kenan yanzu kuke ɗauka a matsayin mafita?
Mataki guda shine gwamnati ta shigo ta taimaka ma manoma. Ba mu son kuɗi, kada a ba mu kuɗi, kada a kawo palliative. An san yadda aka yi a gyara abin nan. Bagiran jihar Kebbi in ka faro tun da ina magana jihar Kebbi. In ka ɗauko daga tsakaninmu da Sokoto ya kai Wara, muna da bagiran fadama hekta 100,000, 600,000 hectares.
Masana sun nuna cewa kamar karuwar yawan jama'a da kuma gine-gine da sauran bukatu na kasara harkar samar da ruwa ɗinnan, baka gani wannan wani abu ne na daban da ya shafi ku har manoman da za ku yi wa kanku kan da garki?
Ai manomi bai yin komi in gwamnati ba ta shigo ciki ba. Na lura da kai game da sha'anin input, taki, kayan magani da sauransu da mai. In gwamnati ba ta sa hannu sha'anin mai ba, wallahi noman rani da bana yana da wuya.
Sarkin noman Kabi Alhaji Abdullahi Mai Gandu kenan. To daga batun noma sai kuma na sufuri, amma a jihar Adamawar Najeriya. Bayan fara aiki da motocin safa-safa na bas-bas inda gwamnatin jihar ta Adamawa ta samar a watan da ya gabata da zummar samarwa al'ummar jihar sauƙi wajen sufuri biyo bayan cire tallafin man fetur. DW ta dubi yadda motocin ke gudanar da aikinsu ya zuwa yanzu. Ga rahoton Fati Muhammad daga Yola.
Gwamnatin Adamawa ta samar da motocin bus guda 10 kan naira biliyan 1 da miliyan 60 mai ɗaukar mutane 100 domin rage wa al'ummar jihar raɗaɗin cire tallafin man fetur da aka yi a Najeriya, inda motoci uku daga cikinsu suka fara jigilar fasinjoji makonni 3 da suka gabata. To koya masu hawa motocin ke kallon su? Ga abin da wasu fasinjoji ke cewa.
Kamar ni gwamna yake gani ya yi wa wannan al'amarin lokacin da aka cire tallafin mai, tsadar rayuwa. Kuɗin mota na daga Yolan kamin in zo bakin kasuwa bus stop sai na biya 150 na farko. Daga bus stop na bakin kasuwa zuwa Jimeta inda nake zuwa in zo in fara aiki ina biyan 300. Kin ga ya zama kusan 850. So amma da zuwan wannan motocin kuma naira 100 daga can har zuwa Jimeta.
A matsayi na student, abun ya taimake ni sosai ta ɓangaren rage kashin kuɗi. Don transport daga Gire zuwa nan gari muna biyan 250, 300. Amma tun fitowar motan Fresh ɗin nan muna biyan 100 zuwa gari. Damuwan shine sometimes mutane suna yawa sosai. Mota ɗayan nan baya iya ishe mutane. Cause the other day na fito da safe by 8 already mota ma cike yake.
Koya su masana sufuri ke kallon wannan tsarin? Malam Musa Modibo wani masani ne kan sufuri yana cewa.
An kawo dai taimako ga wanda zai samu, amma mun san cewa wayannan motocin ba su wadata inda za a kai kowa ya samu ya yi amfani da su ba. Mu ɗauka kawai Yola Jimeta kawai ma ukun nan gaskiya da kyar za su wadatar don routes ɗin suna da yawa. Muna ba da shawara a yawaita su kuma a rarrabar inda kowa zai samu amfanin shi.
Shin kowane tsari za a bi wajen kula da motocin saɓanin yadda aka saba a baya? Honorable Musa Mahmud, wanda aka fi sani da Kallamo, shine kwamishinan sufuri na jihar Adamawa.
Wannan zai zama daban da saura domin gwamnati ta riga ta kawo su dama a sunan tallafi ne, ba a kawo su don a samu revenue ba. Tsarin da ake yi shi yasa muka ce yanzu an fidda huɗu da uku domin a san yadda za a yi su riƙe kansu ne wannan motoci yadda ba za su tsaya ɗin nan gaba ba. Shine abin da muke tsarawa yanzu kamun sauran guda bakwai ɗin su fito kan hanya.
To yanzu yaushe ake sa ran za a fara amfani da saura guda bakwan nan?
Muna ta nazari yadda za a yi aiki da su a nan gaba kaɗan in Allah ya yarda sauran bakwai ɗin ma za su shiga hanya.
Sai dai masu ruwa da tsaki na ganin akwai buƙatar gwamnati ta sa ido wajen kula da motocin yadda ya kamata domin sharewa al'umma hawayensu. Fati Muhammad, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To yanzu kuma bari mu nausa jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta sanar da ɗaukar matakin daƙile yunkurin da wasu ƙungiyoyi ke yi na neman yaɗa aƙidar luwaɗi da maɗigo a ƙasar. Gwamnatin ta ɗauki wannan mataki ne bayan cece-kucen da ya taso a ƙarshen mako da ya gabata kan yunkurin da wata ƙungiyar malaman makaranta ta yi na kwasar wasu matasa zuwa wani babban taron 'yan luwaɗi da maɗigo da ya gudana a ƙasar Switzerland. Wakilinmu na Yamai Gazali Abdu Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A ƙarshen makon da ya gabata ne dai wata ƙungiyar malaman makarantar boko, wacce a hukumance ba a bayyana sunanta ba har kawo yanzu, ta yi yunƙurin a bisa goyon bayan waɗansu ƙasashen ƙetare kwasar waɗansu matasa 'yan Nijar zuwa babban taron 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo a birnin Geneva na ƙasar Switzerland da sunan Nijar, lamarin da ya haifar da cece kuce a ƙasar. Akan haka ne a taron majalisar ministocin ƙarshen mako gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta yi tir da Allah wadai da ƙungiyoyi da ma ƙasashen da ke neman yaɗa wannan mummunar aƙida a ƙasar Nijar, tare da sanar da ɗaukar matakin daƙile tafiyar tawagar 'yan Nijar ɗin zuwa wannan taro. Kazalika gwamnatin ta ce za ta gudanar da bincike don gano mutanen da ke da hannu a cikin wannan aniya domin gurfanar da su a gaban kuliya. Babbar ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa ta Sinan, ta bakin babban magatakardanta Malam Loli Isuhu, ta bayyana gamsuwarta da wannan mataki na gwamnati, tana mai cewa.
Lallai sai mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabuni, tun da kaga gwamnati ta ɗauki matakai na kare al'adunmu, na kare addinanmu, kuma na ta kai duk wani wanda ke da hannu bisa ga harkar ludu da maɗugo a koti. Na biyu shine waɗannan abokanmu wanda sun kaso su tai wajen wannan taro na maɗugo, to su ma sun hwasa.
Ita ma dai ƙungiyar malaman makarantun Franco Arab ta ƙasa cewa ta yi kamata ya daga yanzu gwamnatin ƙasar ta Nijar ta yi wa tubkar hanci baki ɗaya. Alhaji Ada Isufu shine shugaban ƙungiyar ta Centrafan.
Lalle mun yi farin ciki babba tun da mun yi korafi kuma mun samu wadda muka so, dole mu jinjina mu ce Allah ya saka da alheri. Ka san mun yi bincike tun lokacin kunci da an ka ɗauko an gaza sun ka yayi yaƙi da shi, kuma Muhammadu Isu shi ma ya zo yayi nashi, an ka zo ga Bazoum asambule an kai Musaini Umar wannan badakala sun ka maida ta dabra, sun ka kisa mata hannu. Amma kwanan ga mutane duka cikin halin da ake duk da wannan harkar ta takunkumi, mutane ba su ganin tausan al'umma, ba su ganin tausan kansu, suna ta son su kawo ma mutane wani mugun abu. To don haka waɗanga hukumomi na yanzu muna buƙatar su sa mata hannu wadda wannan lamari zai karewa gaba ɗaya gaba ɗaya.
Wannan batu dai ya kasance daga cikin jerin maudu'an da malaman addinin Islama suka ja hankalin al'umma da gwamnatin ƙasar a kansa a hudubobinsu na ranar Juma'a da ta gabata. Ustaz Moha Khalil Ɗanyaro mamba ne a babbar ƙungiyar addinin Islama ta ƙasa wato IEN.
Alhamdulillahi, hukumomi namu sun daƙile su kuma ba su bari wannan ya kai ko ina ba, saboda ba abu ba ne wanda yake mai wanda zai kawo zamantakewa. Addinin mu bai yarda da shi. Yaushe ne a ce namiji ya bi namiji, mace ta bi mace, kuma ana so a sa shi zamanto wai wani ka'ida ne ta duniya na kowa ya abin da ya ga dama? In duniya an ce kowa ya abin da ya ga dama, da ba mu tarro ta ba.
Sai dai abin damuwa a nan shine duk da irin ƙoƙarin da hukumomin ƙasar Nijar ke yi domin daƙile wannan matsala ta yaɗuwar aƙidar maɗigo da luwaɗi a ƙasar shekaru da dama, sannan a hankali tana ci gaba da yaɗuwa tsakanin al'umma, musamman ma a tsakanin matasa maza da mata. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To ba sauraro, da rahoton na Gazali ne kuma muka kawo ƙarshen rahotannin namu, amma dai waɗannan shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na DW. Za ku iya sauraron mu a duk lokacin da kuke buƙata a shafinmu na intanet dw.com/hausa. Sannan za ku iya karanta labarai da muke wallafa muku duk dai a shafin. Salihu Adamu Usman shine sunana.